Tatsitsin yaro, ɗan mitsitsin yaro, ku duba ku gani, wannan ƙalubale ne ga masu horarwar mu na gida.
Da suke hana wannan. Assalamu alaikum masu sauraro, a daidai wannan lokacin ina tare da Ali Yamalash Hausa Commentary, wanda aka fi sani da Yamalash.
Wannan gaskiya
Idan kuma ba a gane ba, na san zan iya ce musu an nana wa Onana, tunda dai ba zai ɓata ba.
Ya ƙwarai da gaske. Ta gefen katararsa amma ko?
Ko kuma an kora shi ya je ya siyo
Ya je kwanan Minjibir ba. Ko ya sha bulkodi.
Akwai wani commentary da ka taɓa yi na Copenhagen Manchester United a Champions League na Onana da ya tura penalty, wanda kake cewa Onana jikan Andre waye waye, so sai jama'a suke ce, a to wai shi Onana daman sunan babansa ne haka, kakansa wane ne ya zo daga garinsu, daga Yawunde zuwa waye?
Aka ce daga Yawunde zuwa Duwala, ku miƙe ku yi jinjina ga ɗanku. To ai kaga dole ka kambama. Yawunde da Duwala su ne manyan garuruwa a ƙasar Kamaru. Kuma nan Hausawan mu suke. To shi yasa ai na kambama, kaga Hausawan mu yawa za su ji da su ake.
Tunda Hausa commentary ake Yawa, sai a jibanta shi da mutanen masu, kaga zai zama musu abu mai kyau kenan.
Haka.
To ya kasance kusan akwai mutanen da suke yawan tambayoyi akan cewa wai shi Yamalash ɗin nan ta yaya yake wannan commentary ne, zama yake rubuta har ya riƙe, kuma kalmomin nan ina ake samu irin waɗannan kalmomin na Hausa wanda mutum yana ji ya san Hausa ce, to amma kuma sai ya ji abin ya zo irin magana ce mai kaushi za ta ba shi dariya da wane ne.
Sosai da gaske.
To ana yin irin wannan tambayoyin.
To ai dama ka san shi kansa commentary ai duk da cewa aiki ne na da zaka mai da hankali akai, amma dole in ka sa nishaɗi a ciki sai ya fi jan masu kallo. Shi mai commentary ana son ya tafi da tunani, ya zama na cewa idan saurare na kake a rediyo, Gibsonsa, ya zama na cewa na ɗauko tunaninka gaba ɗaya na kawo maka hoton filin a gabanka kana kallonsa. To idan kuma kallo na kake a TV, ya zama na cewa zuciyarka da jikinka suna tare da ni. Zaka ga wani fa in yana kallon bal, ai miki yanzu Guardiola shekaran jiya an tafi kai hari, ba fa zaman raƙuma yayi ba, kuma ya taɓa irinsa, ya ce ku duba ku gani yanda ya ragwab.
Na akwai lokacin da Arteta ya taɓa fita a guje, shi kuma.
shi kuma ka gani To kaga ai duk irin wannan za ga ba za ka taɓa rubuta abu zuwan maka yake. Yanzu wannan lokacin ai kawai jiya ji ne abin ya zo min, nake cewa an nana masa ta maƙyangyamarsa. Kaga akwai maƙyangyama, akwai katara, amma duk wasu Hausawa mu na zamani duk ba su san.
To daman shi wannan yare ne naku na commentators ko kuma a'a daman?
A Hausa ce, Hausa ce sosai, maƙyangyama da katara da ƙugu, ai duk sassa ne a jikin bil'adama.
Sassa ne a jikin bil'adama.
To Bahaushin usuli shine ya san su. Yanzu ka je ka nemi mahauci, ka ce duk ya nunnuna maka waɗannan, a guje duk zai nunnuna.
Tunda dama akwai wa'ansu yarurruka wanda yana iya kasancewa a profession ake, kamar magini da magini, akwai kalmomin da Kamar mai makeri da makeri su ma akwai wasu kalmomin da suke amfani da su a sana'a su ta ƙira.
akwai kalmomin su ba, eh gaskiya ne. Yawwa, gaskiya ne. To wannan su nake amfani da su, kuma kurin kalmomi ne da suke zuwa kalma ɗaya ba a rubuta. Yanzu kalli kwana-kwanan nan shi Joselu, kawai sai na ji na ce Jazuli.
Jazuli, eh. Kuma sai gashi abin ya zo, 'yan Madrid suka ji daɗin, ah Jazuli, abin ya karɓa.
Ka duba Lawali mai aski.
Lawali mai aski.
Duk za ga kawai ka ɗauko wata kalma ne sai ka haɗe, ka ga bari kai magana da Hausawan da suke sauraron ka. To ka
To amsar tambaya kenan ga wanda yake tambaya ta ake wannan rubuta ake, kaga kenan ba rubuta ba ne, zamu iya cewa baiwa ce da Allah yake ba mutum. Wanda idan Allah ya baka wannan baiwa kawai, dama abu mafi muhimmanci shine ka fito da ita zuwa duniya domin a amfana, kuma gashi ana amfana, ana samun farin ciki da nishaɗi sosai.
Alhamdulillah kuwa.
To bari mu dawo batu akan kamar irin 'yan wasa da suke da ƙananan shekaru, irin 'yan shekara 10 ɗin nan wanda ba su kai 20 ba. Kusan waɗannan 'yan wasan akwai irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma irin waɗansu abubuwa waɗanda suke faruwa da su yayin da suke ƙoƙarin nuna kansu a filin wasa.
Gaskiya ne.
Wasu suna ganin kamar masu horarwa suna daƙile su, wasu suna ganin wani. Ba sani ba, matsayinka na wanda ya kasance commentator kuma mai sharhi akan wasa da bincike da kuma wanda suke da harsashe akan irin abubuwan da wasanni suke gudana. Kana da wani abu wanda kake ganin shine yake faruwa akan wannan da kuma irin hanyoyin da ya kamata a ce an fitar?
Eh, dama kusan kaga irin wannan gaskiya bai cika faruwa a yankin nahiyar Turai ba, sai ɗaiɗaiku. Ya fi faruwa a ƙasashe masu tasowa, ƙananan league league haka na yankin Afirka. Su ma a Turan wai ba bai faruwa bane, yana faruwa ne. Amma kuma ka duba ka gani yanzu idan za mu ɗauka da yaran da tauraruwarsu take kan dawo, kaga dai dole zaka ɗauka irin su Garnacho, dole zaka ɗauka irin su Kobbie Mainoo, kada a ce na yi son kai ko.
An sawo 'yan Manchester guda
An sa 'yan Manchester guda biyu. Amma kaga dole ka ɗauki irin su Lamine Yamal, irin su Arda Güler, ko ba haka bane? Duk ga sana irin su Yes, Leverkusen.
Florian Wirtz na Leverkusen. Akwai irin waɗannan 'yan wasan.
Akwai irin su shi Musiala na Munich. Yes, shi Mbappe yanzu ya ɗan girma, ya bar su, ya ɗan shigo shekarun manya.
cikin
To kaga dole idan ka duba irin wannan za ga ai irin yadda ba za su taɓa mantawa da mai horarwar da ya Ba su wannan damar ba. Ba za su taɓa mantawa da shi ba, ya shigo da su cikin manya kuma sun shiga sun yi abin da ake buƙata. To akwai wasu masu horarwa kuma da za ka ga kamar baƙin ciki suke wa yara. In yaro ya taso ƙarami, maimakon a bashi kowanne irin support ya kai ga abin da ake buƙata, amma sai ga ana daƙile shi. Shi yasa a wani commentary na ma na taɓa cewa ƙalubale ne ga masu horarwa mu na gida.
Idan zan iya tuna commentary na Arda Gula da ya ci ƙwallonsa.
Arda Gula.
Wata ƙwallo mai kyau ya ci, ya kada mai tsaron gida kuma ya ci ƙwallon.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
Kwarai kuwa an yi wannan.
Da zan iya tuna commentary ma da yanzu na yi muku shi. Ya ɗan kwanta min ne yadda aka yi aka ci ƙwallon.
Ina tunanin kusan kamar shine wanda kace ɗan tatsitsin yaro, ɗan mitsitsin yaro gashi na cikin iyaye wanda suka haife shi.
Kwarai da gaske, haka. Kwarai da gaske.
Wannan ya zama na ƙalubale akan masu horarwa irin suna hana wasu yara su nuna kansu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ina iya cewa ɗan tatsitsin yaro, ɗan mitsitsin yaro, ku duba ku gani, wannan ƙalubale ne ga masu horarwar mu na gida.
Da suke hana wannan.
Da suke hana yara ƙanana dama. To kaga duk irin wannan ne ƙalubalen ne. Kuma yanzu ko a irin ƙungiyoyi da suke buga Nigerian League, ai zaka ga cewa sai ka ga wani shekararsa kusan 40 yana buga wannan gasa, amma har yanzu kullun shi ne.
Yana buga, sosai.
Ba za a ɗauko matasan da su ne tauraruwarsu a ƙananan ƙungiyoyi take kan dawo ba.
Sosai ma.
Kaga duk wannan koma baya ne ai.
Koma baya ne sosai.
Ya kamata a ce su ma suna kallon irin wannan. Ba a sa ka san ita kun ƙwallon ƙafa, in dai zaka sa rai a ciki, to lamura sun watse.
Sun watse.
To bambancin mu da su Turawan kenan, su suna sawar, amma dai bai kai namu ba gaskiya.
Ko da ana cewa suna sa rai, to gaskiya suna yin ƙoƙari.
Suna iya ƙoƙari su ba da dama.
su ba da dama. Idan abin yayi wasu ne shine za ga duniya ma tana magana.
Kwarai da gaske. Yanzu ka duba shi Guardiola, ka duba irin ƙananan yara da ibawa dama, yanzu suka zama wasu.
Suka zama wasu, ƙwarai Results recently ma gashi akan wannan Phil Foden.
Ka gani? Phil Foden.
An gani irin dama gashi nan ana ganin daga boy har gashi har ya kai mataki ya zama player.
Ka duba ka gani ƙwarai da gaske.
Kamar ba daga ya zama Su Gabriel Jesus, ya ba su Ai sosai akwai masu
Ka duba su Gabriel Jesus. Ka duba ka gani, duk shi ne ba su irin wannan. Kai har Arteta ma waye ya kawo shi ne?
Gaskiya ne. Gasali ma kafin ya samu damar kaiwa matakin mai horarwan, sai da ya aiki a ƙasan Guardiola ya samu wannan gogewar.
Kwarai da gaske. Sai da ya aiki a ƙasansa. Sosai da gaske. To ka gani duk irin waɗannan, idan koya ka gano ƙwarewar yaro ƙarami, to ka taimaka masa ka ɗaga shi, baka san me zai zama nan gaba ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To shikenan masu sauraro, dan tattauna da muka kenan a taƙaice tare da Ogaya Malash, wanda kuka fi sani da Ayla Malash. Akwai shafuka mabambanta da ku iya kasancewa tare da shi domin sauraron shirye-shiryensa da kuma commentary da yake kawowa a Facebook.
A Facebook muna da Aliyamalash Hausa Commentary.
A Instagram kuma nan ma.
Shi ma duka iri ɗaya ne.
Duk suna ɗaya ne, Facebook, Instagram da TikTok, Aliyamalash Hausa Commentary. Akwai bambanci tsakanin waɗannan guda uku da YouTube?
Sai dai kuma a can Facebook ɗin akwai ainihin shafi na profile, shi kuma Abubakar Isa Ɗandago. Yawwa, shine bambancin kawai.
Amma kuma akwai page wanda ya kasance
Akwai page wanda shi kuma Aliyamalash Hausa Commentary.
Kaga kyakkyawar dama kenan ga wanda ya kasance suna bibiyan ka ta kowane ɓangare, za su iya bibiyan wancan shafin.
Sosai da gaske.
Haka zalika kuna kyakkyawar dama nan ma a YouTube channel idan kuna so ku samu wasu shirye-shiryen sababbi wanda za su fara zo muku, wanda na san za su ƙayatar da ku.
Sosai da gaske.
Domin akwai shirye-shiryen da ba ma gudanarwa a nan arewa, kuma kwanan nan za a fara kawo muku su a wannan shafin dai na Aliyamalash Hausa Commentary. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke tare da mu da kuma addu'o'i da kuke mana a kodayaushe. Sai an jima.